Al'umma da dama a Najeriya na bayyana farin cikinsu tun bayan da ƙasar China ta bayyana goyon bayanta ga gwamnatin Shugaba Tinubu, inda ta gargaɗi gwamnatin Amurka da ta guji katsalandan ko tsoma baki cikin harkokin cikin gida na Najeriya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China, Mao Ning ce ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana a Beijing, yayin da take mayar da martani kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya zargi gwamnatin Najeriya da cin zarafin Kiristoci. Trump ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da za a sanya wa ido na musamman bisa zargin cewa ana kashe Kiristoci, inda kuma ya yi barazanar katse tallafin Amurka ga Najeriya da kuma yiwuwar kai hare-haren soji. Sai dai gwamnatin shugaba Tinubu ta musanta wannan zargi, tana mai cewa babu wani zalunci da ake yi wa Kiristoci a faɗin Najeriya, tare da jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai zaman lafiya tsakanin mabiya addinai daban-daban. Masana harkokin siyasar duniya dai na ganin wannan saɓani na nuna yadda gasa tsakanin manyan ƙasashe, musamman Amurka, China da Rasha, ke ƙara shafar ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya. Rahotanni sun kuma nuna cewa ƙaruwar tasirin tattalin arziki da siyasa na China a Najeriya na daga cikin abin da ya jawo hankalin ƙasashen yammacin duniya. Sai dai wasu masana na ganin cewa wannan goyon baya da China ta bayyana ba lallai ya yi wani tasiri ba, duba da cewa ko a baya ƙasar China ta taɓa yin irin wannan magana ga Afghanistan, Iraq da Libya a lokacin Gaddafi, har ma da gwamnatin Assad a Syria, amma hakan bai hana Amurka aiwatar da manufofinta a waɗannan ƙasashe ba. A halin yanzu ma, duk da goyon bayan da China ke nunawa ga Iran, wacce ke daga cikin manyan abokan hulɗarta, hakan bai hana Amurka kai hare-hare kan sansanonin makaman nukiliyar Iran ba. Wannan, a cewar masana, na nuna cewa babu wata ƙasa da za ta tsaya tsayin daka wajen kare wata ƙasa idan batun bai shafi muradanta kai tsaye ba. Bugu da ƙari, wasu rahotanni sun nuna cewa da dama daga cikin kamfanonin ƙasar China da ke aiki a Najeriya sun dakatar da ayyukansu sakamakon matsalolin biyan kuɗi daga gwamnati. Wasu dai na ganin tsarin harkokin waje na gwamnatin shugaba Bola Tinubu yana buƙatar garan bawul. A cewarsu, rashin tsari da jagoranci mai ma'ana ya sanya Najeriya cikin wani mawuyacin hali na rashin amincewa daga ƙasashen waje da ma makwabta, duk da cewa tuni rahotanni suka bayyana cewa a wannan makon ake sa ran shugaba Tinubu zai naɗa sabbin jakadun Najeriya a ƙasashen ƙetare. A halin yanzu dai babu wata ƙasa ko makwabta irin su Nijar, Kamaru da Benin da ke nuna ƙarfin goyon baya ga Najeriya a fannoni daban-daban, kuma tuni ma ƙasar Chad ta rufe iyakarta da Najeriya sakamakon dalilai na tsaro. Waɗannan ne dalilan da yasa wasu ke ganin gargaɗin na China ba lallai ya tasiri ba, matuƙar dai Najeriya bata tashi tsaye ta kare martabarta ba, duk da cewa wasu na ganin hakan zai yi tasiri a wannan yanayi da ake ciki.